أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, ina son yi magana ne akan kalamai da wani sanannen ɗan siyasa a jihar Kano, Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi akan ɓatanci da ya yi wa wasu malamai da sauransu. To ba damuwa na ɓatancin da ya yi wa malamai ba, domin dama duk mutumin da ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. Don a zagi malami, a soke shi ko a ci mutuncinsa, wannan tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin ya faru. An ce mishi mahaukaci, an ce mishi mawaki, an ce mishi mai sihiri, duk an faɗa. To saboda haka zagin malamai da yayi wannan ni bai damuna, wannan abu ne da dama ɗabi'a ce. Duk malamin da ya fara wa'azi dama ka sa rai za a zage ka, za a maka sharri. To amma abin da ya dame mu shine a maganganunsa ya yi wasu abubuwa guda biyu, wanda abubuwan nan guda biyu suna iya kai ga mutum kafirci. Domin na farko ya nuna ƙi daga abin da Allah maɗaukin sarki ya zo da shi, suka da yawa wato ainihin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu. Na ɗaya shine wato gemu, na biyu kuma shine dangala wando. Wannan abubuwa guda biyu ne wanda sifofi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka karanta sifofin sahabbai ga baki ɗaya da shi manzon Allah kansa, haka suke, fuskar su akwai suma da gemu a cike. Hakan nan sahabbansa haka suke, ba sa aske gemu. Har yayi umarni ma da cewa wato ainihin ku cika gemu, ku kuma aske gashin baki don ku dace, don ku saba wa Yahudawa. Sannan kuma ya inganta a hadisi cewa duk mutumin da ya bar wandonsa ko kuma wani tufafinsa ko mayafinsa ya wuce idon sawu, to wannan wuta ne. Saboda haka sunna ce mai tsarki ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da wannan dan siyasa ya tashi, maimakon ya zagi wanda zai zaga, wannan baya damu mu, amma sai ya amfani da sunnoni da suka tabbata daga manzon Allah yana aibanta mutane da su. To muna jawo hankalinsa ya sani wannan abubuwa guda biyu da yi, nuna kin wannan wato ainihin sunna ta manzon Allah yakan sa mutum ya zama kafiri. Dalika bi annahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum, yana cikin nawaqidul Islam. Na biyu kuma istihza'i da wato isgilanci da yayi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wayannan abubuwa shine muke jan hankalinsa da ya gaggauta janye wannan isgilanci da ya zagin malamai. Dama ɗabi'a ce wannan ta wasu 'yan siyasa da ba su samu tarbiyyar daraja wato masu karantar da addini ba, sai zamanto a zage su, a ci mutuncinsu. To mu baya damu mu, don mu idan kana zage mu ma kaman kana tara mana lada ne a kiyama. Saboda haka wannan dan siyasa ya janye wannan magana, don shi baya ajiye gemu, wannan ba zai zama kuma yana sukan wanda suke ajiyewa ba. Saboda haka wannan shi yasa muke jan hankalinsa da yin maza maza. Idan ya ki kuma, to mu kuma za mu ɗauki matakin da Allah ya bamu, shine na kai ƙaransa wurin Allah, mu masa alƙunutu. Siyasar tashi ma da yake takamar yana cewa su 'yan siyasa ne, wace siyasa ma ya sani? Mutumin da baka karanta addini ba, ta ina ma zaka san da ake siyasa? Domin duk mutumin da ya jahilci musulunci ma, ina yake da ma ilimin jagoran siyasar da yake magana ta Najeriya? Siyasar satan kuɗi, siyasar ƙarya, shine har zai wani cewa su 'yan siyasa. Wace siyasa ma ya sani? Bayan gashi nan akwai littattafai na addini a siyasatu shar'iyya wanda an koyar da yadda za a yi siyasa. Shi a ina ma ya karanta siyasa? Ko kuma irin siyasar ta Najeriya ta rashin kunya da zagin malamai yake nufi? Amma dai siyasa ce, ba wanda ya kai malami sanin siyasa. Saboda haka ya shiga taitayinsa. In ya gwada wannan ya tsira, to nan gaba in ya sake gwadawa, mu kuma akwai matakai da za mu ɗauka da shari'a ta gaya mana, wanda wallahi yana nan ɗin ma ba za a ji shi ba. Ai akwai irinsa da suka yi, ya tambaya, akwai 'yan siyasan da yanzu sunansu ba a ji kuma suna nan. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Masu da'awa da sunna kuma Allah maɗaukakin sarki ya ƙara kare su, ya ƙara ƙarfafa gwiwarsu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.